Mutum na huɗu, malamai suka ce shine mutumin da ya rayuwa irin ta Fir'auna, wanda ya san abin da yake a kai ƙarya ne, ya san Allah shine gaskiya. Fir'auna ba jahilin wannan ba ne, ba bai san Allah ne halicce shi ba, ya sani. Giyar mulki ne ya zuga shi, mulki ne ya zuga shi. Mun san mulki na zuga, kuɗi yana zuga mutum, mulki na zuga mutum, ilimi na zuga mutum. Duk waɗannan abu guda uku, duk wanda Allah ya bashi, to sai ya yi taka tsantsan, in ba ka zai samu girman kai, zai samu girman kai. To girman kai mafi sharri shine girman kai na talaka. Shi ya yi girman kai, babu abin da yake zuga shi. Wannan mulki ya zuga shi, ya yi girman kai. Wannan kuɗi ya zuga shi, ya yi girman kai. Wannan ilimi ya zuga shi, ya yi girman kai. Ana da professor, ana da doctor, ana kaza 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 kaza. To shi kuma talaka ba, wanda yake fama da talauci, wani kirari za a masa da ya yi ƙafafa, ya yi toƙabo, ya yi girman kai? To shi mafi sharri masu girman kai shine talaka. Allah tsare mu. To wanda ya rayuwa irin ta Fir'auna, malamai sun sanya shi a cikin mutum na huɗu wanda yake ba zai samu daman cikawa da imani ba, saboda shi shugaba ne akan mutane. Maimakon ya ja su akan shari'a, sai ya ja su akan bata. Kuma shi yana sane, idan su ba sa sane, shi yana sane. To irin waɗannan Allah baya barin su su cika da imani. Kisa lokacin da wato mutuwa ta zo masa, hatta ƙur'ani yana ba mu labari, ya ce hatta idza adraka hulgaraku, lokacin da aka nitsar da shi a cikin ruwa, ƙala sai ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Kaji abin da ya ce, yanzu ya yi imani babu abun bauta da cancanta sai ubangijin da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Sai ce wa ana minal muslimina. Su Fir'auna an musulunta, wa ana minal muslimina. Yana Allah ce al'an, o sai yanzu, wa kada sai ta qablu, da kuma ka bijire, an yi an yi da kai, ka bijire, mulki na zuga ka, wa anta minal mufsidina, kuma ka wa kunta minal mufsidina, ka zama daga cikin masu barna, har kana faɗa da annabawa, har kana ce a ga a nuna maka inda Allah yake karabe shi. Eh, su Fir'auna an yi zamani, an yi zamani. Ya ce ya Hamanu Ibnu li Sarhan la'alli attalu ila ilahi Musa. Kai Hamana waziri, waye gina masa dogon bene ya hau ko zai hango annabin annabi, ubangijin Annabi Musa din. Ba wanda ya tsaurin kai irin Fir'auna. To yanzu ya mutane da dama sun mutu suna bauta mishi, kuma shi ya san shi bai cancanta a bauta mishi ba. To irin waɗannan mutane Allah ba barin su su mutu da imani. Wannan aya ce ta 91 a cikin Suratu Yunus. Isa malamai suka ce duk malamin da yake batar da mutane da gangan, ya san da gangan yake batar da mutane, amma saboda neman girma ana girmama shi, ana tara masa ƙasa, ya samu jahilai suna masa biyayya, kuma shi jahili Shi tunaninsa hanyar tsira aka ɗora shi a kai. Babu cutarwar da wuce wannan. Mutum ya amince da kai, ya yarda da kai, ya miƙa maka ragamar jagorancin imaninsa, duk da cewa ya yi kuskure. Yana ta cika ka yadda wani jagoranci kakan imani, imaninsa an maka dalla-dalla, ta maka dalla-dalla. In ba ka ba, ba ka ɗaukan imani ka ce malam wani na yarda da shi kawai, duk inda ya ja ni shi kenan. A'a, tsakaninka da shi hujja, bil bayyinati waz zubur, ya gaya maka hujja. Isa idan Ahlus sunna suna wa'azi, zaka je an ce maka hujja, alkitabu was sunna. Wasiyar annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, ya ce taraktum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan. Annabi ce ba malamai za ku dogara da su ba, na bar muku abu guda biyu a bayana, idan kuka yi riko da su har abada ba za ku bata ba. La yadurrukum man dalla ila tadaitum. In ka nemi gaskiya, ba wani shedanin da zai batar da kai. Tsakaninka da shi aya, tsakaninka da shi hadisi. To duk karatun da zai yi, ya saura sama ya sauko, kai dai ya nuna maka inda Allah ya tabbatar, to sai ka kwaci kanka. Amma ba kawai malamai, annabi sun sama ce akwai malamai dillalai ne masu kai mutane gidan wuta. Ya ce a cikin wannan al'umma tasa, kafin duniya ta ƙare sai an samu 30 ana musu kallon manyan malamai ne, ana ganin masu kai mutane aljanna ne, alhalin kash a fuska ne suka nuna mutane su dillalan kai mutane aljanna ne, amma a zahiri abin da suke yi wanda zai kai mutane wuta ne. Shi sa malami idan yi wa'azi daga baya ya gano abin da ya faɗa kuskure ne, a ƙa'idan shari'a sai ya fito ya faɗa, sai ya fito ya faɗa. A zamanin magabata da ba su da rikodin, ba su da wane ne, idan mutum ya je wani gari, ya je ko wani taron jama'a, ya je wa'azi, in ya dawo ya gane kuskure ko aka gane da shi ya yi kuskure, sai ya sake komawa ya dinga bin unguwa-unguwa, kasuwa-kasuwa, yana faɗin abin da ya faɗa, don Allah ya taimake shi waɗanda suka ji na farko suka tafi da kuskure su ji na biyu na gyara. Mu kuma yanzu da Allah hore mana abin magana, idan malami ya magana ya kuskure, an kafa masa abin magana, to sai a sake kafa masa ya warware abin da ya a baya. In littafi ya rubuta, ya sake rubuta littafi. Allah jigan wani babban malami a ƙasar Ghana, Abdulsamad, babban ɗan wato malamin ɗariƙa ne, ya yi abubuwa na duniyar da mutane. Lokacin da Allah ya shirya da shi, sai ya rubuta littafi, ya yi bara'a, ya rubuta littafi ya ƙaryata dukkan abubuwan da suka yi a baya na kautar da mutane daga hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka ake yi. Idan ka san ka abin da ka yi kuskure, to sai ka fito fili kuma sai ka faɗa. Allah ji kan Dr. Ahmad BUK, kaga shi ma haka yayi, shi ma haka yayi, shi ma a ƙasar Ghana ya taso, shi ma an yi wannan abubuwan da shi gaba ya zo ya gane, yake karantarwa akan cewa wannan abin kuskure ne. Kowa ya ji a abin nan,